Macen sirri ce, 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 macen sirri ce.
A yanzu da kuke gani muna tare da wannan hatsabibiyar yarinya na ta cikin Macen Sirri. Ita wannan yarinya ta fito a cikin Macen Sirri ta addabi al'umma. Shin kamar yadda aka faɗa muku a cikin wannan fim ɗin, malama ce mai koya ƙadangarun bariki darasi? A'a, mutum ce, fatalwa ce? Ita yanzu sai a yi abu a nan sai a ganta. Wai sarauniya, me kike nufi a cikin wannan fim na Macen Sirri?
Abin da nake nufi a fim ɗin Macen Sirri, kawai dai wani darasi ne da ake son a koyar wa da irin maza masu bin mata da kuma mata wanda ba za su iya rayuwarsu ba, kawai dole sai sun yi bariki.
Eh, to ke darasin da mun ga wata kin kashe ta. A ke hukuma ce za ki riƙa kashe mutane?
Ah, ba kisa ba ne. Ka san wani lokacin dole sai ana tsoratar da wasu. Kaga yanzu da na taka wata wuƙa a gaban ɗayar, ita ɗayar ta tsorata. Kaga maybe daga wannan ranar shikenan ta daina wannan rayuwar.
To akwai wani hatsabibanci da muka ga ɗan adaidaita sahu ya ɗauko ki, amma da kika zo ba da kuɗi sai aka ga ya ɗauko wata, da ta zo ba shi kuɗi sai aka ga baya nan a wajen sai ke a wajen. Shin kina iya ɓacewa ne daman ko ya abin yake?
Eh to, ɓacewar kuma ba ɓacewa ce ta haka nake ba. Kawai ɓacewa ce dai kawai ta editing.
To amma a wancan lokacin akwai lokacin da aka bi ki aka je gidanku aka ce shekara 3 da mutuwa. To wannan ɗin menene kuma sirrin wannan abu?
Eh to, ka san an ce kowane ɗan adam a duniya akwai mai kama da shi bakwai. Ƙila wacce ta mutu daban, ni kuma wacce nake gaba ɗaya nake abubuwan daban. Zai iya yiwuwa mutane biyu ne.
To ai an biyo ki an ga kin shiga gidan kuma. To wannan da ta shiga gidan kuma wace ce?
Ita wacce ta shiga gidan zai iya yiwuwa wacce take son ta ba da koyar da darasi ne ta shiga gidan. Dole ne suna so su ja hankalin su ƙadangarun barikin. Dole sai suna so su yarda da cewar ita ɗin matacciya ce. So dole tana son su yarda da cewar ita ɗin ba mutum ba ce. Tana son ta sa tsoro a cikin.
To akwai farkon haɗuwar ki da saurayin, kin shiga a daidai sahu kin tafi yana kallon kyakewa kuli, amma da ya juyo sai ganki a tsaye a bayansa, wannan kuma me ya faru?
Zai iya yiwuwa haɗa baki akai mutane biyu masu kama ɗaya suka haɗa baki kawai don a tsoratar da shi.
To kuma akwai lokacin da aka zo kuke rikici da 'yar kunama, kawai kina shiga ɗaki kika mare ta ta faɗi, sai aka neme ki kin ɓace ɓat a wajen, guduwa kika koya akai?
Eh, ka san kamar mutum kawai kaga ya faɗi, ai za ka tsorata ka gudu.
Guduwa kika kenan?
Ba guduwa ne ba. Shi kanshi, shi sarkin tsoratar da shi ne.
Ok, to akwai lokacin da kuma suka zo za su yi rigima da ke, suka neme ki suka rasa, bayan an hankaɗe wani saurayi a wajen ya faɗi, sai aka neme ki aka rasa, nan ma duk guduwa kika yi ko ɓacewa kika yi?
Ba guduwa ne ba.
To a taƙaice ke aljana ce ko mutum ce ko fatalwa ce?
A taƙaice ni mutum ce kuma ni aljana ce.
Ya haka zai iya?
Eh, kamar yadda na gaya maka, na ce maka ita wacce da aka ce shekaranta 3 da rasuwa. Ila ta fito a kamannin wancan wanda take da rai ne tana koyar da darasi.
To amma a cikin wannan labarin, wane irin rikitarwa ne 'yan kallo za su yi tsammani nan gaba?
Rikitarwa da za su yi tsammani nan gaba shine shi sarkin yana guduwa ya bar gari ya koma wani garin, kuma still zai ƙara ganinta a ƙauye. Bayan nan kuma zai ƙara ganinta a matsayin 'yar uwarsa. Ina tunanin babu fim ɗin da aka taɓa yi makamancin wannan.
To yanzu wanne albishir za ki yi 'yan kallo?
Albishir ɗin da zan yi wa masu kallon mu shine bayan Macen Sirri akwai wasu shirye-shirye da ake musu wanda ina tunanin shi ma ba a taɓa yin kamansa ba, kamar dai wanda dai ake yi yanzu, wato Sirrin Ɓoye.
To a cikin fim ɗin an ga wani makaho da kika je kika ba sadaka. Kun ga wannan shine makahon nan da aka je aka ba sadaka, ashe da idon sa raɗau, wannan acting ne kawai ya je. To shi wannan makahon, malam.
Na'am.
Ya sunanka?
To, ni dai sunana Ibrahim Bawuya Katsina.
Kuma na fito a makaho a cikin Macen Sirri. Kuma da ido na ran ɗanɗan.
Yauwa. A cikin wannan fim mun ga ita wani saurayi ya zo ya sace ma kuɗi. Ita wannan baiwa Allah da ake kira Sarauniya, sai ta je ta jawo shi, ta kawo shi, ya zo ya dawo maka da kuɗinka. To shin me ya aka ita wannan Sarauniya ta san cewa wannan bawan Allah ya sace ma kuɗi?
To ai ni kaina nan kaina ya kulle. Saboda gabaki ɗaya ina cikin labarin nan, amma wallahi yadda labarin yake tafiya kaina ya ɗaure sosai. Saboda ba inda ma ya birge ni a cikin aikin baki ɗaya, inda bayan ta maido man kuɗin sun tafi shi da ita suna magana su ta soyayya. Can ta hau napep ta tahi, yana tsaye yana mamakin shin wai ya akai ta san sata kuɗin nan yayi. Ya akai kuma ta san wurin makaho ya saci kuɗin. Yana ta wannan mamakin juyo wanda zai haka kawai sai ganta. To ni ciki ya hi birge ni wannan wurin kuma ya rikitar da ni. A ƙarshe kuma ni inda kaina ya ƙara kullewa, shin ni da ma nake cikin aikin nan to babanta ban ma sani ba, shin wai ya abin yake? Ɗiyata ce ba ɗiyata ba ce ban sani ba.
Yau wato ɗiyarka an kawo wani zobe a fim ɗin. Aka baka ka laluba ka ce zoben ƴarka ne. Bayan ta mutu kai ka bata zoben. Bayan ta mutu aka nemi zoben aka rasa.
Rasa ba.
To ina ka yadda zoben?
To, shi wannan zobe lokacin da aka bani shi na riƙe na ji, na tabbatar da cewa zoben Sarauniya ne wanda na bata iya tsawon shekara 3 ba mu sake ganin wannan zoben ba. Sai lokacin da shi yaron sarki ya zo, na ce in ji zoben, ina riƙewa na ji wanda na ba Sarauniya ne. Bayan kuma shekara 3 da rasuwar ni ɗiyata, amma kuma ga zoben. Inda na tunanin to ko aljannai ne suka ɗauko wannan zoben suke mai gizau da shi yake ganin cewa ita ce. Ni kuma alhali na san ɗiyata ta riga ta mutu.
To ya aka yi ɗiyarka sunanta Sarauniya, ita ma kuma wannan ta haɗu da wani ta ce sunanta Sarauniya?
To ai nan kulumbotan yake. Na rantse da Allah ni kaina labarin ya rikitar da me rikitarwa ho aka ce. Eh, Macen Sirri fim mai rikitarwa. To ai in ba an zo ƙarshen fim ɗin ba, gaskiya ni a matsayina wanda na yi appearance a cikin aikin ba zan iya cewa ga iya yadda aikin yake ba dan an rikita ni nima.
Eh, to yanzu misali kaga Sarauniya ga tana a tsaye. A ina kuke yanzu a nan?
Yanzu muna a nan, muna Kano. Gidan rediyo na ARTV. Muna aikin wani fim kuma na Sirrin Ɓoye shi ma.
Eh, to abin nufi ita Sarauniya can Katsina ta je aka yi fim ɗin ko kuma a nan Kano kuka yi?
A'a, shi Macen Sirri can Katsina aka yi Macen Sirri. Yawwa, aikin Sirrin Ɓoye kuma gashi a Kano ake yin shi. Kuma ga duka ta yi appearance ciki.
Malama, da Allah za ki iya ɗan tasowa? Yauwa, ita kuma wannan da kuke gani kun ganta simi-simi. Ita ce mai cewa ɗan yi abin nan da duniya ta ɗauka ɗin nan. Ɗan mana dan a gane ki.
To. Wani abu kenan?
Wannan abu da kika yi wanda kowa yake cewa kai wannan a cikin Macen Sirri.
Okay. Yo ai ni ba a yi macen da duniya zan tsaya ce ta wanka min mari ba sai ka ce wata tsohuwa. Ai wallahi ko ni ce aljanuna suka tashi sai ne ma sarkin fata-fata.
Ta.
Sai dai a mutu har yau.
Yawa, to yanzu dawo dawo, ya kika gudu? Dawo mana, ai ba mu gama da ke ba. Dawo dawo dawo, ba mu gama da ke ba. Eh, dawo, ba mu gama da ke ba. A to yanzu mun ganki salo salo, kuma a can mun ganki masifafiya. Me ya faru?
To ai shi yanayin acting bayan da bai badawa. Wancan an fiddo ni yan masifa, wannan kuma yau gashi na fito matan malami.
Yauwa, to yanzu ba ki faɗa wa 'yan kallo sunanki ba.
Sunana Aisha Kaka Sani Malumfashi.
A Katsina kike kenan?
A Katsina nake.
To wannan Macen Sirri da kika fito kina masifa, aka ganki kowa yake kallon ki a matsayin masifafiya. Shin me ya labarin yake?
To gaskiya labari ne mai rikitarwa wanda tun da nake kallon fina-finan Hausa ban taɓa ganin labari mai rikitarwa irin shi. Akwai cakwakiya sosai, akwai sarƙarƙiya, na ma rasa ya ma aka rubuta wannan labarin.
Yauwa, to yanzu nan gaban kika haɗu da Sarauniya akwai alamun cewa za ku yi rikici kenan.
Kai, gaskiya ba ɗan ƙarami ba.
To yanzu ku haɗu ɗan yi mana wani acting na wani abu da zaki mata ta shiga taitayinta.
Ga Sarauniya, matso kusa da ita ki mata wani abu da Sarauniya matso. To ga shi kin haɗu da Sarauniya ta kashe miki ƙawarki. Yanzu.
Ke? Ɗan falafis da yake fa.
Eh, ɗan matsa kusa da ita don ku fito a cikin shot ɗinmu sosai. Ga shi kin haɗu zaki mata rashin mutunci.
Dakata ki ji in gaya miki. Sarauniya kike ko me? To duk iskancin da yake koya ma ƙadangarun bariki, ni na fi ƙarfin ki. Ko ke aljana ce, wallahi sai dai ki gani ki gani. Ku ki ba ki da ƙarfi ne?
Yau dai masu kallo kun ga yadda aka yi wa Sarauniya, a alamun Sarauniya ta haɗu da wacce tafi ƙarfinta kenan.
Wai ke wannan 'yan bangazai?
Au, ba kina nufin ba ki da ƙarfi a cikin fim ɗin ko kike mutane rashin mutunci?
Ka san dama ita macen sirri. Duk wulaƙancin da ake mata, ba ta fushi, kuma ba ta nuna ɓacin ranta. Komai tana nuna fara'a ne da wasa. Kaga yanzu da zan mata mari kamar yadda na yi wa 'yar kunama, ita ma zubewa za ta yi.
To ɗan gwada marin nata. Ɗan gwada marin nata. Eh, kun gani ta.
Ita ma ta faɗi.
To jama'a, mun gode kuma muna fatan ku ci gaba da kallon fim ɗin Macen Sirri. A insha Allahu na gaba ya fi abin da kuke kallo a baya. Kuma sannan a ƙarshe fim ɗin zai zo muku, kuna ƙorafi akan yayi kaɗan. To nan gaba insha Allahu za a ƙara muku tsayinsa, za a yi yawa sosai. Ni da kuke jin magana ta ba a ganin fuskata. Sunana Maji Alhaji Hotoro, ni ne hatsabibin marubucin da na rubuta muku wannan labari, kuma ni ne na shirya na ɗauki nauyin wannan shiri na Macen Sirri. Mun gode, mun gode, mun gode.
Wannan da ke gani ita ake kira macen sirri.
Macen sirri.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Mu kanmu ban mu sani ba, aljana ce, fatalwa ce, kurwa ce, babu wanda zai ce maki ga yadda take. Macen sirri kenan.
Macen Sirri, labari mai dogon zango.
Yar kunama, ni ne bunsuru?
Yau ya gara bunsuru da kai, kusan duk wata shegiya da ke yawon ta zubar a unguwan nan, ka santa.
Da zai riƙa zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrinsu Media.
To wai kana nufin wai mutum ce ita ba aljana ba ce?
Kai ma dai kenan. Ni kaina nan na shiga cikin rudani. Ita ba mutum ba, ita ba aljana ba, ita ba kurwa ba, ita ba fatalwa ba. Ta sa kaina kullum cikin ɗaurewa yake.
Ikon Allah.
Macen Sirri. Shin wacce sarauniya ce wannan? Mutum ce ko aljan? Fatalwa ce ko malama ce mai ƙoƙarin koyawa ƙadangarin bariki darasi? Macen Sirri.
Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya.
Labari ne mai cike da ruɗani.
Sarauniyar gidan nan shekara ta 3 da rasuwa.
Rikitarwa, darasi, nishaɗantarwa, ƙayatarwa, gami faɗakarwa. Macen Sirri. Shahararren marubucin nan da ya shuhura, Maje El Haji Hotoro, ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin.
Idan na zamo gawa, za ka zama kabarin da za a binne ni. Idan na zamo wata, za ka zama tauraron da zai dinga bibiyata. Idan na zamo sararin samaniya, kai za ka zamo gajimaren da zai dinga lulluɓe ni.
Macen Sirri. Mujahidin na 80 ya tace hotuna. Macen Sirri, ba da umarni Lawal Sa'idu Washasha. Macen Sirri za mu fara haska muku shi a tashar mu ta Sirrinsu Media a YouTube channel a ranar Laraba 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 8 na dare. Macen Sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrinsu Media.
Ba wannan ba ne, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne?
Na kashe ta.
Kawai kamo tashar Sirrinsu Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin.
Macen sirri ce, macen sirri ce.